Shi kuma mai sirrin faila shine Maulana Shehu Aliyu bin Muhammad Bunza qaddasallahu sirrahu, shine shi kuma yana cewa fi sirrin zawiyata, a cikin sirrin zawiya, yana magana akan sirrin zawiya, yana cewa al-awliya'u la yusammuna masajidahum bil masjidi, ba su ambaton sunan masallatansu da masallaci, ba su ce mai masallaci zalla haka nan, sai dai kawai illa bi zawiyati faqat, sai dai duk inda masallacin waliyai yake kaji sun ce zawiya ce, ba su ce masallaci ba. To kaga shi kuma wanga sirri babu wanda, babu waliyin da ya taba bayyanar da shi in ba shehu ba, illa dai su mawaliyan sirrin bai zo ba a hidda shi an ka bayyanar da abin da ya sa aka ce ma zawiya zawiya ba in ba Maulana Shehu Ali ba, shi ɗaya bayyanar da wanga sirri. Kuma wanga babban abin lura ne ga kowane, musamman kowane ɗan ɗariƙa da kuma ɗan faila, ballantana ɗan sirrin faila. Yau shehu ya ce to mista ba su waliyai ba su ce ma masallatan su masallaci, sai dai su ce mai zawiya. Ya ce li'anna zawiyata laha arba'atu arkanin, saboda ita zawiya tana da rukunne guda huɗu, kamar yadda an kawo can farko, ma'ana tana da ɓangarori guda huɗu, akwai gina gabas, akwai gina yamma, akwai gina kudu, akwai gina arewa. To waɗannan su an rukunnanta guda huɗu. Wa kullu rukunin bi manzilati qiblatin, kuma kowane rukuni guda huɗu aka gani nan matsayin wata alƙibla yake. Kaga ko da ma ai alƙibla guda huɗu na gabas, yamma, kudu, arewa. To kowane rukuni guda yana matsayin alƙibla guda. Wa makanul ladhi yaqifu al-imamu, shi ko wurin da liman ka tsayawa in za a sallah, huwal mihrab, shi aka ce mu mihrabi ko, inda liman ka tsayawa kenan. To kaga wannan shi wannan mihrabin shi annabi nawa kenan? Shi annabi kenan ko, tunda an samu rukuni huɗu, kaga halori, sirrin halori huɗu kenan ko. Da saboda haka shi ko mihrabi shi a ɗauke da sirrin halara ta biyar. Ko da ma jihohin guda biyar ne, akwai gabas, akwai yamma, akwai kudu, akwai arewa. Sannan inda annabiyat shi na sama da ƙasa, akwai sama akwai ƙasa ko. To su sama da ƙasa gudana, sai saboda haka sai sun ka zama su a jiha ta biyar, su a ɓangare na biyar daga cikin ɓangarorin da akwai. Saboda kaga kamar yadda Allah ya ce, kamar yadda Allah ka cewa awalam yaral ladzina kafaru ku anna samawati wal arda kana tara ta kan fafatnahuma. Allah ya ce shin su wanda sun ka kashe, shin ba su ga cewa sama da ƙasa haɗe suke ba? Fafatnahuma, sai mun ka raba su. Da game suke sama da ƙasa, ba wai sama na sama ƙasa na ƙasa na ba, game suke, sai Allah ya raba su. Saboda haka jiha guda ta sama da ƙasa jiha guda ta, sai Allah ya raba su sun ka zama biyu. Saboda haka ko yanzu dai matsayin in za a lissafa su, za a lissafa su matsayin guda, sai ya zama da jihohin sun zama guda biyar, sai ma'ana sai su ɗauki sirrin halurori kenan. Kuma kaga sirrin rabuwar su sun ka zama guda biyar, sun ka zama sama da ƙasa ta zama guda biyar. Kaga shi a sirrin nukuda ta bismillahir rahmanir rahim ita a ƙasa, sannan sirrin nukuda ta amin ta ƙarshen Fatiha ita a sama. Kaga nukudodin guda biyu kenan. Su kuma koda ma haɗe suke, saboda suna an nuqdatu zarriya, ita ko nuqdatu zarriya sadda nukuda ta bismillah da nukuda ta amin ba su rabu ba, suna na haɗe wuri guda, su ma da haɗe suke. To su a isharat, to suna da sun ka rabu ko kuma da Allah ya raba su, sai guda nukuda ta bismillah rahman sai ta zama harkon Fatiha, ita nukuda ta nuna amin sai ta zama ƙarshen Fatiha. Sai an kai nukuda ta bismillah ƙasa, ita ka ishara da tajallin ƙasa, an kai nukuda ta amin ga can gairar magdubi alaihim waladdallin, an ce amin, sai an kai nukuda ta nu'aran nan ga nu'ara, an kai ta sama, ita kuma ita ka ishara da tajallin sama. To kaga waɗanga sirrin nukudodin sai wata rana an shiga cikin su, su ma an suna cikin asraran da sai an halar kursiya. Waɗanda karamomi na shehu waɗanda suke wallahi waliyan da yawa sun hango su, amma babu waɗanda Allah ya ba sirrin su in ba Maulana Shehu Aliyu ba. To kuma kaga kadai mu shiga wannan gona don ita ma ba ta da iyaka.